Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ka yi amfani da wannan sirrin. Kuma wannan sirrin, dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga yadda Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Kuma ke ma dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, restaurant ne da ke, supermarket ne da ke, yi wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. To shi dai wannan sirrin rubuta shi ake yi ana sha. Yawwa, rubuta shi ake yi ana sha. Da farko idan ɗan kasuwa za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa za ki yi, to ko mace ko namiji, mutum zai samo allo, zai samo tawada, zai samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an rubuta shi nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin allo. Kamar yadda ke ga an rubuta nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin allo. Za ku ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To mutum zai saka annasu ne a ciki, ko mace ko namiji mutum zai sa annasu ne a ciki. Kuma ana rubuta shi ƙafa ɗaya ne dol, ƙafa ɗaya ake rubuta shi a jikin allo. A tsakiyar hatimin nan ne kawai za a sa annasu. To bayan an rubuta, sai a wanke rubutun. Idan aka wanke rubutun, sai a ɗan barbaɗa masa siga a cikinsa kaɗan. Ko mace ko namiji, sai mutum ya sha da niyyar Allah ya masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allah ta'ala. To.
Ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda uku, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangarori iri-iri. Muna ba da taimako ɓangaren samari. Idan kana da budurwa, kana son ta, kana so za ka mallake budurwarka ko bazawararka ko matarka ko ubangidanka, ko kuma a'a, mutum ne yayi yana so za a masa istihara akan waƴansu al'amuransa, irin su ɓangaren farraƙo, samun mijin aure, ko kana bin wani bashi kayi kayi yaƙi biyan ka da dai sauran dukkan al'amura. Kuma in sha Allah in dai kuna bibiyan mu ko ta comment ne, idan kun faɗa mana ga irin sirrin da kuke so, to mu kuma in sha Allah za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun kawo muku. Kuma muna yi wa mutane na ƙasashe fatan alkhairi, irin musamman mutanen Nijar, Libya, Chadi, Burkina Faso, Algeria, Togo, Mali, Ghana, Kamaru, Togo, Algeria, da Sudan da dai sauran, da kuma nan cikin gida Najeriya. Duka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. In sha Allah muna yi wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Bisalam.